Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, ya dai danganta ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kullum, kamar da ka sani, sunana Injiniya Salu Yusuf. Akwai masu tambaya sosai musamman akan wayar da ta danganci flashing ɗin iPhone. Kamar yadda muka sani, muna da kuma aso iPhone 5, iPhone 5 SE, iPhone 6, iPhone 7, iPhone 8, iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, iPhone 14, iPhone 15, iPhone 16 har zuwa iPhone 17. To, unlocking din sai zamanto kamar wani ƙalubale ne musamman ga masu tasowa masu flashing, wanda wannan abun yana ba su ciwon kai, wanda akan wannan yau nake so in dan warware mana zare da abawa akan shi ita wannan kamfani na iPhone. Kamar yadda muka sani, misali muna da iPhone 6 a misali, wanda idan na zo na rubuta iPhone 6 kamar haka ɗin nan, iPhone 6, sai in danna kamar haka. To kaga yadda iPhone 6 take, wanda na san dai kai injiniya ka riga ka san iPhone 6, ba sai na zo na yi maka wani dogon jawabi ko wani dogon bayani ba. To abu na farko dai, a cikin wannan channel namu na Telegram, idan har kana a cikin wannan channel namu na Telegram, zan aje mana abin da muke kira da DFU mode, saboda babu yadda za a yi ka shiga ka gane ma yadda za ka yi flashing na iPhone, dole sai ka karanci abin da muke kira DFU mode. Sannan akwai abin da muke kira RAM disk. Su ma waɗannan RAM disk ɗin, zan aje link ɗin da za ka je ka yi downloading ɗin RAM disk ɗin. Link zan aje wanda za ka je ka yi downloading ɗin RAM disk ɗin. Kamar waɗanda suke turo aiki online international kamar Cameroon da Ghana da kuma Niger, irin su MDM da dai sauran su ma muna karɓa. Idan kana da waya wadda take da MDM kamar irin wannan matsalan, yanzu ka ga wata waya nan wadda na yi aikin ta na MDM, sannan kuma ga MI account da dai sauransu, wanda duk da ƙasa da kake zaka iya tura, za mu iya maka aikin nashi. In kuma kai kana so ka koya, to wannan zaka iya bayani, za mu iya bidiyo akai. Yanzu misali, idan har kana cikin wannan group namu na Telegram, group din ba public ba ne, private ne, sai ka biya kuɗin ka sannan zaka shiga. Dan waɗanda a ciki a da, kamar yadda muka tsara, kyauta suke shiga, duba da ka san duk abin da baka biya kuɗi ba za ka kama mai daraja ba. To kun ga wannan shine group namu na Telegram, waɗanda suke wasu ƙasashen duniya za su iya karatu ta wannan ɓangaren, a wanda a nan muke aje duk wani bidiyo da duk wani tool. Yanzu ban saka wannan shi tool ɗin ba, wanda kuma insha Allah zan zo in saka shi. Bari ma in gwada saka ya kai. Muna ce mishi kamar yadda ke ga suna kamar haka, wur win. To ban sani ba dai ko zan saka shi. Ga tool ɗin nan ne. Yanzu wannan tool ɗin da kake gani shi zan zo in saka mana, wanda a gare shi ne nake so ɗalibin da duk zai zo ya yi wani karatu, duk zai zo ya yi karatun harka iPhone, dole sai ka san harka wannan tool ɗin. Yanzu zan iya rubuta domin shiga DFU na waya, saboda wannan ina yi ne kamar domin su Zulkifli Muhammad, domin shiga DFU na wayar iPhone. Ka gani, sai in danna send. Zulkifli Muhammad, ga sako nan kadin bidiyon ya zo. Ban sani ba da shi da bidiyon wa zai riga wani zuwa, Allah wa alam. Oho, yawwa. To wannan da ina so a matsayin ka na injiniya dai a yanzu gashi nan ina saka mana, kai ƙoƙari ka install din shi, bidiyo nashi akan yadda ake amfani da shi insha Allah za su zo. Sannan kamar yadda na ce, ita iPhone flashing nata, misali akwai abin da nake kira iOS, dole sai ka je ka yi read iOS. Kamar yadda ka gan shi a nan, in ka je ka danna iPhone zai baka gargaɗin cewa to ba a raka cire wayoyin sata ba, kuma haka ne. Idan ka yi read iOS, sai ka je, tunda ka riga ka gane matsalar read iOS, kamar ka gane iOS ɗin ta da yake, to a lokacin da za ka yi read iOS, dole ne sai ya kasance ita wayan taka tana akan recovery mode. Idan na ce recovery mode, idan kana so ka gane shin wayan taka tana akan recovery mode ko kuma ba akan recovery mode take ba, zaka zo ka yi amfani da wannan manhajar da muke kira da 3uTools, wadda kyauta ne, kuma ina tunani na ba da ta a cikin wannan group namu na Telegram, wanda idan kana son ka shiga kai ta tare da mu, to zaka iya register domin sanin yadda muke ta yadda al'amuran. Kuma kana iya aji sakonninka idan a Facebook kake kallon wannan bidiyon, idan a website ɗinmu na Ɗan Ba Ƙarya Phone Repair, idan kuma a YouTube, duk da inda kake kallo, ko a page mun Ɗan Ba Ƙarya Phone Repair, duk inda kake kallon da wannan bidiyo. To bayan ka buɗe wannan, ka san shi wannan dai shi zai gaya maka cewa wayarka tana akan 3U, wayanka tana akan recovery mode, ko kuma a'a, shin wayan naka tana akan DFU mode, wanda shi wannan DFU mode ta hanyar shi ne zaka gane wayanka. Misali, Na je na yi read iOS, na gane iOS ɗin wayata. A lokacin na yi read iOS, ina cikin recovery mode. Sai ka yi ta daga recovery mode, sai ka shiga abin da muke kira DFU mode. To idan ka shiga a cikin DFU mode ɗin nan, sai ka dibi inda an sa a saka RAM disk. To domin saka RAM disk, idan kana so ka saka wannan shi RAM disk ɗin, gashi kamar yadda kake ganin shi kamar haka. Shi kan shi RAM disk, a ina zaka samo shi? Yanzu misali, idan ina so in samo RAM disk na waya, ina da iPhone 6 a hannuna. Idan na zo na rubuta unlocktool.net kamar haka, za ka ɗan jira unlock tool ta buɗe .net, ya dai dangantar ganin service da kake amfani da shi wajen ka. Sai ka zo nan ka danna misali ko download, ina tunani idan ban manta ba, idan ba sha'afa na ba, ina tunanin ko nan suke aje shi ko kuma ina barin danna firmware, dan dai ya danganta ga inda suke aje shi. Idan ma ban gan shi nan ba dai ba lahi, na san akwai inda za mu ganin shi. To ba damuwa, nan dai ban gan shi ba, amma na san akwai inda zan danna misali da ran nan in samu, saboda na aje link din. Yanzu ka ga nan ina cikin Gmail ɗina, akwai link ɗin da na aje, wanda ma za a aje mana wannan link ɗin a cikin, ina tunani a cikin group na Telegram namu. Idan kana buƙatar ka je ka ɗauko su waɗannan abubuwan, to za ka iya zuwa ka ɗauko su. Ga link ɗin da za ka je ka ɗauko nan. Bari ma ya aje mana shi nan ne. Bari in aje link ɗin ma kai tsaye da darasin, sai in tai gaba ɗayan yasu. Idan na zo na ce copy, sai in je a Telegram group ɗin mu, ga shi nan ne, Zulkifli Muhammad, ga wani sako nan. To ka gani, sai in tura. To yanzu gashi, to yanzu yana cikin group na Telegram namu kamar da ke gani kamar haka. Idan na zo na danna anan kamar haka, yanzu zai kawo ka a wannan huska kamar haka. Idan ya kawo ka huska kamar haka, kamar da ke gani a nan, waɗannan RAM disk ɗin su nake so. Wanda nake so ka fara ɗauka shine zaka dawo nan. Misali, idan ya kawo ka huska kamar haka, rufe wannan, akwai inda an ka ce all RAM disk iPhone. To idan kana da hali, kana da dama, zaka iya bin su ɗaya bayan ɗaya ka ɗauko. In haka kana da dama, ka ɗauki wannan ko ka ɗauki wannan, ku duk wanda ka ɗauka yana yi a nan. To su ne nan ni na riga na ɗauko, ga sanan kana gani. Domin saka su a cikin shi tool ɗin naka ka riƙa amfani da shi, idan har kana so ka saka, misali yanzu kamar ka ce wannan RAM disk ne, gashi ai ɗaya ka ɗauko ko, sai ka zo ka yi extract ɗin wannan RAM disk ɗin kamar yadda kake gani kamar haka. Bayan ka extracting kamar haka, kaga za ka extracting ko, sai ka danna OK, sai ka sa mai yes. Ka gani, idan ka sa yes, kaga zai baka file kamar yadda kake gani kamar haka. To idan ya baka wannan file ɗin, sai ka zo ka buɗe this PC, sai ka buɗe local disk C. Ka ai mai hawa sauri ne yawa kaji. Local disk C, sai ka zo ka buɗe unlock tool, sai ka zo ka buɗe data file, sai ka zo ka buɗe Apple. To bayan ka buɗe Apple, ka ga nan inda kake ganin su, nan ne zaka zuwa ka ɗebo shi wannan file da RAM disk ɗin, sai ka ɗebo shi kai kwafin shi. To a lokacin da ka je ka danna akan Apple, ma'ana akan wai iPhone, to gehen da adda RAM disk, kai a naka za ka ga babu komai. Amma idan har ka riga kai loading in lokacin unlock tool ɗinka yana kunne, to kai switch off ɗin unlock tool, ma'ana ka kashe unlock tool ɗin. Bayan ka kashe unlock tool, ka sake koma, za ga RAM disk ɗinka ya bayyana. Sannan RAM disk ɗin yana da wani abu da ake cewa kaman auto combination, kamar yana iya iPhone 8, iPhone 8P da su version 16 da dai sauransu, irin iOS 16 kai nake so in ce, iOS 11, iOS 12 da dai sauran irin iOS da dai sauransu haka ɗin nan. Sannan har yanzu idan ya kasance wayanka kaman iPhone 7 Plus, iPhone 6 Plus da dai sauran wasu model model hakan nan, ba shi wayan nashi mai bakar rigar nan, duka wannan iOS, kira mishi, kira mishi, duka wannan din yana iya yi maka waɗannan aikin nasu. To wannan dai karan a taƙaice dai darasin da na ga dai lokaci yana ɗan ɗaga mana hannu, duk da lokaci yana ɗan ɗaga mana hannu, duk na ga lokaci yana ɗan ɗaga mana hannu, to sai in ce wannan a taƙaice dai akan darasin iPhone kenan. Abin da ke so ka fara amfani da shi shine wannan software ɗin wanda nake kira da WinRAR, wanda wannan software ɗin nake ganin da ita zaka iya koyon yadda zaka shigar da ita iPhone ɗin akan abin da muke kira DFU mode, wanda wannan DFU mode shine abu mai wahala. A duk lokacin da ka buɗe wannan software ɗin, abin da za ta fara baka wannan abin da ke gani, idan tana kunne, ita za ta ce ma to yanzu ka fara, za ka danna next. A yanda ka danna next ɗin nan, to za ta nuna ma nan za ka riƙe sakan 10, nan za ka riƙe sakan 5, sai ka danna fix driver. Idan har baka da driver akan wannan WinRAR ɗin, ita za ta je ta ɗebo driver sai ta kawo ma, sai ka danna next. Bayan next, za ta iya baka kowanne saƙon saƙon. Yanzu idan ka duba nan, ta ce jailbreak your device using checkra1n, ta ce tun daga A7, A11, iOS 12, iOS 14, wanda duka daga cikinsu za ka yi jailbreaking nasu.
Ma'ana abin da ake nufi jailbreaking, kaman ka gane wayanka ta shiga a DFU mode ne ko ta shiga akan recovery mode, wanda gane wannan shi zai sa ka shigar da wayanka kai tsaye a cikin software ɗin da zaka je kai wannan bypassing, ma'ana wanda zaka je ka cire wannan matsalar da take damu wannan waya. In matsala ne, matsala ne. Yanzu idan muka duba nan, wani file ne na wani waya na iPhone, wanda gaba ɗaya ɗin copy ɗin wayan ne a nan. Idan da code yana nan, idan da wasu lambobi da ke kan inji suna nan. Yanzu da in goge wani file a nan, to na tabbata wannan wayan, saboda rashin activating record, activation record, babu wannan activation record, ba lalle ne ta yi activation ba, kaga wai layi ya hau. To shi sa muke ba da shawara, duk lokacin da ka je ka yi already ka yi flashing din wayan na iPhone, sannan akwai iCloud ciki, to sai dai kai bypass. Idan ka ce wai kamar a yanzu za ka yi na online, kaga wallahi yana da tsada, ba kowa da kuɗin da zai je na online ba. Idan akwai mai tambaya ko ƙarin bayani, to ƙofa buɗe take, ina saurare ne. Ma'asalam.